Inna lillahi wa inna ilaihi. Hello. Na rantse da Allah kika sake bidiyon nan ya fita, idan ba sai na yi ajalin ki ba Allah ya tsina.
Idan har kana son asirinka ya rufu, ya zama lazim kai min duk abin da nake so, shine zaman lafiyarka.
Idan ta saki bidiyon nan ta sa na abba. Me ya kamata ne? Me ya kamata?
Kai ma za mu sa ka a matsayin na hannun daman Alhaji saboda abin ya bayyana.
Kai ni fa a karatu HIV ce da ni. Ƙware ku in gaya maka, na yi diploma, na yi masters, ba abin da ban karanta ba, kallon ka nake kar.
Lokacin da kika tafi da kwana 2 shine sai na ga cewar ya kamata a ce an samu wata wadda za ta dinga taimaka miki da sauran irin aikace-aikace tunda sun miki yawa a yanzu. Shine ma yi har na je gidansu ma aka yi magana, na tura ma har aka taru ma sai aka
Sai me kana wani yan kama kama tayar.
Ah, kinga. Amina! Wai me haka ne? Ah. Ki bari! Ki bari!
A asibitin ka kwana ko kuwa a inda ka saba kwana?
Idan Allah ki dan banda na ji da abin da yake damuna, dan girman Allah ki bari.
Raina ɓaci yake yi, musamman idan na tuno yadda kuka haɗu da kai da baiwar Allah nan kuka ringa gana min azaba, ta ringa jibgata a gidan nan.
In wata ce billahi lazi da yanzu baki a wannan duniya.
Wallahi yanzu ta yunkurin taɓa ni ka gani, sai na yi mata dukan da sai likita ya yi wata 3 yana neman cutar da ke damun ta bai gano ba, tsabar da kuwa.
Allah ne kuma a ranar zan karya ki.
Amma ku ƙara attempting na duka na a cikin gidan nan ku ga yadda zan.
Idan aka dake ki me zaki?
Ba abin da ba zan iya yi ba.
In aka dake ki?
Shiga ko shi kenan ya cire min yi gaba wannan.
Shine iya abin da zaki kenan? Shine abin da zaki iya yi? Sha sha sha.
Ina abin da zan iya ranka da ɗaya Allah ya baka haƙuri.
Zan na ɓata lokaci ko daga bakara zuwa nasu zan biya miki ba za ki fahimta ba.
Oho dai, dan Allah kamfanin lemun na a musu godiya.
Sai da ya gaya min sai da kika gama yawon ki kika gama tantal baɗe ɗanki a titi kafin ya aure ki.
La ilaha illallah Muhammadur
Hajiya, me kika zo yi a gidan Hajiya? Tana Hajiya don Allah.
To me na sauri haka?
Har abada ko ina aka je da ni.
Me kake jira baka zo cibiyar sassauci ka karɓi magani ba, alhalin kana fama da cuta a jikinka? Shin kai ma kana fama da matsalar sanyi? Idan kana fama da matsalar sanyi, kada ka yi wasa, kada ka ɗauke shi a matsayin ƙaramin cuta. Sanyi ba ƙaramin cuta ba ne, babban cuta ne a jikin ɗan adam, musamman idan ka aikata masturbation, ma'ana istimna'i. Idan ya haɗu da sanyi, yana haifar da illolin da za ka yi ta amfani da magungunan sanyi ka ga ba su yi maka aiki. Sanyi yana sa ƙanƙantar al'aura, yana sa saurin inzali, yana sa fitar farin ruwa, yana sa yamutsewar fata. Idan ya yi ƙarfi yana hana haihuwa. Amma idan muka haɗa maka full treatment na sanyi da kuma na masturbation, masturbation and infection kenan. Idan muka haɗa maka shi full treatment, ka yi amfani da shi, za ka rabu da duk matsalolin da sanyi ya haifar maka. Za ka samu jin daɗi gurin yin mu'amala da iyali, sa'annan za ka samu lafiya a maranka da dukkanin jikinka baki ɗaya. Iyayenmu mata su ma yana haifar musu da matsaloli kamar haka: Fitar farin ruwa, duk matsala in dai sanyi ne sila a jikin 'ya mace, to idan muka haɗa miki magani za ki rabu da shi. Muna haɗa shi ne full treatment a cibiyarmu ta Sassauci, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3. Cibiyar Sassauci muna da maganin hawan jini da kuma sikila, sa'annan muna da maganin hanta ingantacce. Muna da maganin ciwon shuga ingantacce. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ulcer. Duk ƙarfin da ulcer ya yi a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da ita bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar basir. Basir yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Duk ƙarfin da basir ya yi maka a jiki, ko da a ce ya yi tsiro ko yana fitar jini, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Akwai masu fama da matsalar hawan jini, shi ma muna da ingantaccen magani. Idan muka haɗa maka magani na hawan jini ana rabuwa da shi bi'iznillah. Sa'annan akwai masu fama da matsalar ciwon hanta. Dukkanin ƙarfin da ciwon hanta ya a jikinka, idan muka haɗa maka magani za ka rabu da shi bi'iznillah. Insha Allah a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku ingantattun magunguna za a rabu da duk matsaloli irin waɗannan insha Allah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. A Najeriya muna da ofis a Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan a ƙasashenmu na ƙetare muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiyya da kuma ƙasar Benin. Sa'an nan duk ƙasar da kake ko garin da kake, muddin bamu da ofis, za mu tura maka saƙonmu ta mota ko ta jirgi insha Allah. Cibiyar Sassauci muna godiya da yadda al'umma suke amfani da magungunanmu suke samun waraka akan matsalolinsu.